Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A wannan bidiyon za mu nuna maka yadda za ka ɓoye chat ɗinka daga abokinka ko budurwarka, musamman ma an kana chat mutum ya leƙo, ko da ya leƙo ba zai taɓa gane da wanda kake chatting ba. Farko za ka fara shiga Chrome ne, ka ɗauko wannan application ɗin mai suna Hide Chat Name, saboda babu shi a Play Store. Za ka danna hide WhatsApp chat, hide WhatsApp name APK. An ka taɓa shi, za ka danna link na farko, za ka shiga website na farko. In ka shiga website na farko, za ka ɗan scroll ƙasa, sai ka danna download APK. Ka danna download APK, zai nuna ma option kamar haka, zai ka danna download anyway. Bayan ka danna download anyway, wannan application ɗin zai shiga, sai ka install ɗinsa. Yawwa, za ka tsaya ka install ɗinsa ne, za ka jira ya gama installing. Bayan ya gama installing, za ka danna open ne ka shiga cikin application ɗin. Bayan ya danna, za ka iya danna full screen kana son kalle shi full screen, za ka danna OK. Yawwa, shikenan, nan shine cikin application ɗin. Yanzu bara nuna muku yadda yake amfani. Farko za ka shiga WhatsApp ne da muku misali, kamar misali bara nuna muku yadda yake amfani. Kamar misali yanzu ina chatting da abokina ko budurwata ko wani abu. Bari na yi muku misali. Misali ka shiga cikin abokin naka, wajen chat ɗin abokin naka, ka sa "Hi, ya kake?" Misali yanzu ba nuna muku yadda application ɗin yake amfani. Za ka shiga cikin application ɗin ne, sai ka danna customize nan. An ka danna customize nan, a nan za ka sa sunan da kake so mutum, kamar yadda sunan mutum a WhatsApp. Kamar misali na sa Usman ne, na sa Usman. Nan ƙasan za ka iya duba awa me yake typing, yake online, za a sa a saman wajen, sai ka danna save. Bayan ka danna, saboda tsaro ma za ka iya canja wa mutum hoto. Misali kamar budurwarka ta sa hotonta, za ka iya cire ma hoton ka canja. Misali an ta kyamara za ka sa, sorry, ba ta kyamara ba, an sai ka shiga gallery. In ka shiga gallery, sai ka zaɓi hoton da kake so ka mai da shi. Kamar misali ni wannan anan nake so, wannan hoton nake so na mai. Sai ka danna save. Bayan ka yi saving, za ka shiga nan ne ka danna start. Kana danna start ɗin, application ɗin ya fara aiki. Sai ka koma cikin WhatsApp ɗinka. In ka danna cikin WhatsApp ɗinka, sai ka ci gaba da typing. Mutum yana sawa ma kai, sai ka danna wannan button ɗin. Kana dannawa, za ka ga saman ya canja. Yawwa, kaga saman ya canja ya koma Usman. Aka ka ci gaba da chatting da mutum, mutum ba zai taɓa gane da wa kake chatting ba. Kaga misali nan an budurwata ne, kaga profile ɗin da komai ya canja ya koma na mutum. Kuma daɗin wannan application ɗin, mutum yana da easy, yana da sauƙin amfani. Mutum yana sawa ma kai, zaka danna shi kenan, ba zai taɓa ganewa ba. Mun gode. Kada ka manta kuma ka danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon, ka danna ƙararrawa, kuma kai share wannan bidiyon.